آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا عليهم قبلك من نذير وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau talata 21 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 10 ga watan uku shekara ta 2026. Muna suratul Fathi, kuma za mu ci gaba daga aya ta 10 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan mubaya'ar yarda. Mubaya'ar yarda ita ce bai'atul Ridwan. Me ake nufi da mubaya'ar yarda? Za mu ji wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani da kansa. Yace innal ladina yubayi'unaka
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Innal ladina yubayi'unaka, lallai waɗanda suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, ai Allah ne suke wa mubaya'a, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu, hannun Allah yana saman hannuwansu. Faman nakasa, wanda ya warware wannan mubaya'an, fa inna ma yankusu ala nafsihi, sakamakon warwarewan yana dawowa kansa, wato yana ma kansa ne kawai. Wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, wanda ya cika alkawarin da ya yi ma Allah, wato wanda ya cika wannan mubaya'ar kenan. Wannan ta karatun zaka ga an rubuta alaihu, amma dai karatun ƙira'a ta mafi yawan malamai, don ƙira'an Hafsu ne ke sa alaihu, alaihu Allah, amma sauran malamai suna sa kasra alaihi, jumhurin malaman ƙira'a. Wannan yana kama da aya ta 63 ta Suratul Kahfi, wa ma ansanihu illa shaitan, kuma ma ansanihi. Nan ma kira'ar Hafsun ne take zuwa da wa ma ansanihu, kusan duk ma'anan ɗaya ne. Allah Maɗaukaki ya ce wanda ya cika alkawarin da ya ma Allah, fa sayutihi ajran azima, Allah zai ba shi lada mai girma. Akwai bayanin da shi al-Imam al-Qurtubi yayi a littafin al-Mufhim a juz'i na 4 shafi na 66, ya ɗauko labari kamar yadda muka fara muka gabatar a farkon Suratul Fath. Ya ce annabiyu sallallahu alaihi wasallam hina arada al-umrata, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin umra, fasaddathu Quraish, sai Quraishawa suka hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Makka da nufin umra, sai ya zama Qurayshawa sun hana shi. Fawajjaha ilaihim Usman Ibn Affan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu sayyiduna Usman bin Affan li yukhbirahum bi annahu jaa mu'tamiran, saboda ya ba su labarin cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai taho da nufin yaƙi ba, ya zo ne da nufin umra, wa lam yaji'u liqitalin. Fa abta'a alai, Sayyidina Usman bai dawo da wuri ba, ana ta jira. Fa urjifa bi annahu qutila, sai labari ya yadu akan cewar ai an kashe Sayyidina Usman. To nan take manzon Allah sai ya kira sahabbai su taho ayi mubaya'a. Fa baya'a annabiyyu ashabahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai su masa mubaya'a. Hazihil bai'a, ita wannan mubaya'ar da Allah yake magana a wannan aya, al-musammata bi bai'atir ridwani, wannan mubaya'ar ita ce ake kira bai'atur Ridwan, mubaya'ar yarda. Me dalilin ta? Ka ji labarin abin da ya faru. Saboda annabi ya tura Sayyidina Usman ga mutanen Makka, labari ya iso akan cewar an tsare an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya kira sahabbai su yi mubaya'a. To ba shakka wannan mubaya'a ce mai tsanani, kamar yadda kaji Allah maɗaukaki ya faɗa a wannan aya. Innal ladina yubayi'unaka, waɗanda suke maka mubaya'an nan, inna ma yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a. Babu inda Allah ya taɓa faɗin wannan sai a nan. Ai sahabbai sun yi mubaya'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba karo ɗaya ba, ba biyu ba.
Amma a wannan lokacin kaji irin magana da Allah ya yi, waɗanda suke mubaya'a da kai Allah suke wa mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne sama da hannuwansu. Da saboda haka yasa malamai suka ce wannan mubaya'a tana da tsananin gaske. Hadhihi al-bai'a shadida la yaqdiru alaiha illa ahlul iman, babu waɗanda za su iya wannan mubaya'a sai mutanen da suka samu imani kafaffe, imani mai ƙarfi, su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma an samu hadisai waɗanda suka nuna lallai ita wannan mubaya'ar ta yi tsanani, ta bambanta da sauran mubaya'a da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai hadisan da wasu sahabbai waɗanda aka yi wannan tafiyar da su, wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka yi wannan mubaya'ar sun ba da labarin abin da ya faru. Na ɗaya akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Jabir yana cikin sahabbai waɗanda suka yi wannan mubaya'a ga manzon Allah. Kunna yawmal Hudaybiya, ranar Hudaybiya, 1400. Jabir ya ce mu mutum 400 ne. Mutum 400 fa baya'anahu, sai muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Mun masa mubaya'a ta hatta shajara, a ƙarƙashin wata bishiya. Ita wannan bishiya wa hiya Samura, bishiyar magariya ce. Kaga yana ba da labarin abin da ya faru, ya ce kuma mubaya'a da muka yi baya'anahu ala Allah na firra, mun yi masa mubaya'a akan cewa ba za mu gudu ba. Kaga Annabi ya kira sahabbai su yi mubaya'a cewa idan an tsaya wannan yaƙi da za a yi babu gudu. To Jabir yana musanta cewa an yi mubaya'ar za a mutu. Ya ce mu mun yi mubaya'a ne cewar ba za mu gudu ba, walam nubayi'uhu alal mauti, ba mu yi masa mubaya'a akan za mu mutu ba, amma mun yi masa mubaya'a akan cewar ba za mu gudu ba. To hadisin Jabir yana Sahih Bukhari, babu gazawatul Hudaybiyya, haka ma Sahihu Muslim, hadisin muttafaqun alai, yana babu istihbabu mubaya'atul Imam aljaysh inda iradatul qital. Shi yasa Imam Muslim ya masa babi, ya kamata idan za a yi yaƙi kwamanda ya kirawo sojoji su yi mubaya'a. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. An riga an san akwai mubaya'a dama tsakanin musulmi da shugabansa, amma idan za a yi yaƙi, kafin a shiga yaƙin sai kwamanda ya kira sojoji a yi mubaya'a gaba ɗayansu. Wannan mubaya'ar tana da muhimmanci saboda tana zaburar da imani, tana zaburar da imani a daidai wannan gaba, tana tuna maka alkawarin da kai ma Allah na kalmar shahada. To don haka yasa mubaya'ar yaƙi tana da kima ƙwarai. Wannan yasa al-Imam Muslim ya babi akai. Kuma abin da ya faru da manzon Allah kenan. Kafin a yaƙin ya kira su ya ce ku zo ku yi mubaya'a. Hadisin yana Sahihul Bukhari hadisin 4154, a Sahihu Muslim hadisi na 1856. To na ɗaya kenan. Na biyu, Ma'aqil bin Yasar. Ma'aqil bin Yasar shi ma sahabi ne. Ma'aqil bin Yasar ya ce laqad ra'aytuni, ina tuna kaina, yawma shajara, ranar da muka yi mubaya'a a gindin wannan bishiyar, ina tunawa wan nabiyyu yubayi'un nasa, ga annabi yana mubaya'a ga mutane, wa ana rafi'un gusnan min agsaniha an ra'sihi. Yace ni kuma sai na daga wani reshe daga cikin rassan ita wannan magariya daga kan annabi. Wato annabi yana ashe magariyar tana kusa da kan manzon Allah, inuwa, saboda a daji ne, a daji ne an yi sansani. To shine annabi ya kira sahabbai zuwa ga mubaya'a a gindin wannan bishiya. Bishiyar kuma ba ta da tsawo, rassanta suna taba kan manzon Allah. Ma'aqil bin Yasar ya ce sai ina kawar da waɗannan wato rassa daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Ma'aqil bin Yasar ya ce wa nahnu arba'a asharata mi'atin, Wa nahnu arba'ata arba'a asharata mi'atan, mu mutum 114, wato yana nufin 400,000. Shi ma kamar yadda Jabir ya faɗa, ya ce lam nubayi'uhu alal maut, ba mu yi mubaya'a ga annabi cewa za mu mutu ba, walakin baya'nahu ala Allah nafirra, amma mun yi ma annabi mubaya'a akan cewa ba za mu gudu ba. Ba mu ce mun yi mubaya'a akan mu mutu ba, sai dai akan ba za mu gudu ba. Hadisinsa shi ma yana Sahihu Muslim. Sai ya zama babi guda al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir, hadisin Maqil bin Yasar, shine hadisin 1856. Kuma al-Imam Muslim ya sake rawaito hadisin Zaid bin Abi Ubaidin al-Madani. Zaid bin Abi Ubaidin al-Madani wani tabi'i ne, yana daga cikin tabi'ai malaman Madina, wanda ya bada labarin Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, shi ma sahabi ne. Kuma waɗannan sahabban gaba ɗayansu al-Ansar ne. Jabir al-Ansari ne, Ma'aqil bin Yasar al-Ansari ne, shi ma Abu Salama, ko a ce mai Salama bin al-Akwa al-Aslami, kuma kabilar sama ɗaya da Jabir, shi yasa ake kiransa al-Aslami. Waɗannan sahabban gaba ɗaya duk suna cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah a wannan ranan. To kaga biyu suna cewa mun yi mubaya'a ga annabi cewa ba za mu gudu ba, ba mu yi mubaya'a akan cewa za mu mutu ba. Sai ɗaya shine Salamatu bin al-Akwa. Wannan tabi'in ya ce na tambaye shi, qultu, ni na tambaye Salama bin al-Akwa al-Aslami, idan aka ce ana mubaya'a, akwai abin da ake mubaya'a akai. Wato idan aka ce annabi ya kira sojoji ku zo ku yi mubaya'a, to ba wai kowa zai zo a sha hannu da shi ne kawai ba. Akwai kalmar da ake gaya mar yarjejeniya tsakanin shugaba da shi, ya yarda ko bai yarda ba. Wannan shi ake nufi da kalmar mubaya'a. Shi wannan tabi'in yake tambayar wannan sahabi, ala ayyi shay'in baya'atum Rasulullah? Allah ya faɗa mana kun yi mubaya'a ga manzon Allah. To mubaya'ar da kuka yi akan meye? Shi dai kawai abin da Allah ya faɗa, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wannan mubaya'ar da kuka yi da annabi akan meye? Yawmal Hudaybiyya. Qala, sai ce alal mauti, akan za mu mutu. Inji shi Salama. To kaga waɗancan sahabbai biyu sun ce annabi ya kira su mubaya'a akan ba da su gudu ba. Shi kuma Salama ya ce an kira mutane mubaya'a akan me? Akan a mutu. Akan za a mutu, ba maganan gudu ba ne. Kuma al-Imam Muslim ya sake kawo wannan hadisin, hadisin Salamatu bin al-Akwa, a babu gazwati zai qardin wa gairiha. Duk dai yana daga babuka da suke magana akan yaƙe-yaƙen manzon Allah, shine hadisin 1807, ya zo a jere da hadisin Ma'aqil bin Yasar. Shi Salama bin al-Akwa sai ya ba da labari ma wanda yake nuna ai bai manta ba, maganar da yake yi babu mantuwa a ciki. Yace fa baya'atuhu, da na zo sai na yi ma annabi mubaya'a awwalan nas, ina daga cikin farkon mutane. Ka san kamar da Jabir ya faɗa, mutum 400,000 kowa sai da ya zo gaban manzon Allah, sai da ya miƙa hannunsa, manzon Allah ya ɗora hannunsa a kan shi. Kowa. Wannan shine mubaya'a, mubaya'a ga mutum 400,000. Ba a cewa a duka kun yi mubaya'a su ce mun yi, a'a, kowa sai ya zo ya yi. Kuma abin da ya faru, shi Salama ya ce ina cikin waɗanda suka fara mubaya'a ga manzon Allah. Sun mubaya'a wa baya'a, annabi ya dinga mubaya'a, ya dinga mubaya'a, wato mutane kowa zuwa yake yana mubaya'a ga manzon Allah, wanda labarin da yake barawa yake gwada bai manta komi ba. Hatta idza kana fi wasatin minan nasi, sai da aka kai tsakiyar mutane, wato kamar misali an kai wajen mutum 500 kenan, tunda mutum 400,000 ne, an kai wajen mutum 500 sun yi mubaya'a. Kala, sai annabi ya ce, bayi ya Salama, ya kai Salama, ka zo ka yi mubaya'a mana. Kala qultu, sai ce a'a ya Rasulullah, qad baya'atuka, Na yi maka mubaya'a fi awwalin nasu, a farkon mutane. Kala, sai manzo Allah ya ce wa aidan, dawo ka sake. Kala ya ce to, sai na zo na sake mubaya'a. Kaga yayi biyu kenan. Da yayi mubaya'an sai ce wara'ani rasulullahi aslan. Da na zo zan yi mubaya'a sai manzon Allah ya ganni tsurana ba komai. Kaga bawan Allah, ana mubaya'a za a yi yaƙi, wani zaka same da takobi, wani kwari da baka ko wani abu, shi Salama yana nan haka bai da komi. A'a, sai manzon Allah ya ce masa yaya akai? Ya akai na ganka babu komi? Ya ce ai ba ni da shi. Fa atani rasulullah, manzon Allah ya duba me zai ba shi, sai ya samu wata garkuwa ya ce to riƙe wannan. Ya dai kamata a ce mutum yana da makami komai kasawan shi. To sai ya ba shi wannan garkuwan. To wannan garkuwan ne ya manta, imma garkuwar alhajafa ce. Alhajafa garkuwa ce da suke yi da itatuwa. Za a haɗa itatuwa ne a saƙa su a yi tsarin garkuwa, inda an kawo maka sara za ka kare da shi, da itace ake yi. To wannan suna kiran shi alhajafa, ya kunu min idan. To sannan akwai addaraku, shi kuma wannan suna yin shi ne da fata, da fata ake ɗinkawa sai a yi wannan garkuwa ɗin. To wannan ne ya manta, garkuwan da annabi ya bashi na itace ne ko na fata ne, yana tunani a kai. To da ya yi mubaya'a, annabi yana ta mubaya'a ga mutane, ana nan ana nan, ya ce hatta idza kana fi akhirin nas, sai da annabi ya kusa gamawa, faqala sai ya hange ni. Manzon Allah ya ce ala tubayi'ni ya Salama, yanzu kai Salama ba za ka yi mun mubaya'a ba? Ka karo na uku kenan. Qultu, sai nace ya Rasulullah, baya'atuka fi awwalin nas, na maka mubaya'an nan fa a farkon mutane, wa fi awsatin nasi, a tsakiyar mutane. Sai annabi ya ce wa aidan zo ka sake. Fa baya'atuhu salasa, sai na mar mubaya'a karo na uku. Idan ma wani yana mubaya'a sau ɗaya, shi fa Salama bin al-Akwa sau uku yayi mubaya'a ga manzon Allah, kuma bisa umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na zo zan yi mubaya'ar, sai annabi ya sake gani na babu komai tsurana. Sai ce a kai kuwa ni kam ina ce ɗazu na ganka babu komai na baka wani abu. Sai ce eh haka ne ya Rasulullah, baffana. Manzon Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ina da baffa sunan shi Amiru. Ba shakka wannan babban nashi jan namiji ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Shi ma ya yi mutuwar shahada yaƙin da aka tafi yaƙin Khaibar. Kaga daga wannan yaƙi sai yaƙin Khaibar. To shi babban Salama sai zama shi ma bayi da komai, bayi da komai, bayi da wani makami da ya riƙe. To shine da na gani ma babbana bayi da makami, fa a'taituhu iyaha, sai na bashi makamin da kai ka bani. Salama yana faɗin haka sai manzon Allah ya fashe da dariya. Manzon Allah sai ya fashe da dariya. Sai annabi ya ce ah, ko dai in baka misalin ka ne, innaka kallazi qala, bari in baka misali, kamar wani mutum ne yake cewa Allahumma abgini habiban huwa ahabbu ilayya min nafsi. Manzon Allah ya ce kamar wani mutum ne a zamanin da yake addu'a sai ya ce ya Allah ka haɗa ni da mutumin da na fi so fiye da raina. Kaga abin da annabi yake nufi, baffan nan ya wato baffan Salama shi ya fi kima akan rayuwar Salama. Saboda idan aka baka makami, ai an baka abin da zaka kare ranka ne. Idan ka ɗauki makamin ka ba mu wancan, kaga ka fi son wancan ya rayu akan kai ka rayu. Kaga ka nuna ka fi son shi akan rayuwarka. Wato annabi ba wai yana kushe mar ba ne, yana yaba masa ne. Abin da yayi wato abu ne mai kyau, abu ne wanda kana so ma dan uwanka abin da kake so ma ranka. Wannan dama manzon Allah ya faɗa. Hadisin yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari sai ya masa babi, babu man baya marrataini. Babi akan babu laifi mutum yayi mubaya'a karo biyu. Ashe ba wai mubaya'a ba sau ɗaya ne kawai yake zama dole ba, za a yi shi karo biyu ko fiye da biyu, wannan ba laifi ba ne.
To al-Imam al-Qurtubi a nan sharhin Sahihu Muslim sai ce kaga mun samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi biyu. Kashi guda Jabir da kuma Ma'aqil bin Yasar sun ce ga abin da suka yi wa Annabi mubaya'a akai, ba za su gudu ba idan an tsaya a wannan yaki. Salamatu bin al-Akwa al-Aslami shi kuma ya ce an tambaye shi akan me kuka yi mubaya'a ga manzon Allah, sai Salamatu bin al-Akwa ya ce akan za mu mutu. To sai ya ce nan kaga kenan an samu tukka da warwara, kuma waɗannan sahabbai gaba ɗaya suna cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan yana cewa lam nubayi'uhu alal maut, wancan kuma yana cewa baya'nahu alal mauti mukhalifun lima qalahu Salama. Kaga sai zama ya saba ma abin da Salamatu bin al-Akwa ya faɗa, annahum baya'uhu fi zalika al-yawmi alal mauti, sun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mutuwa. To kar ka ɗauka Salama ne kadai, akwai kuma Abdullah bin Zaidin. Abdullah bin Zaidin shi ma ya ba da labari kuma wanda yake kama da maganar Salama. Shi ma ya ba da labari da yake nuna haka. Wato ya ce hada khilafun lafzi, wannan saɓani da aka samu ta labarin sahabban ba wani labari, ba wani saɓani mai tsanani ba. Dalili kuwa saɓani ne kawai na lafazi, saɓani ne na lafazi. Wa amma al-ma'na fa muttafaqun alai, da abin da Jabir ya faɗa, da abin da Ma'aqil bin Yasari ya faɗa, da abin da Salama bin al-Akwa ya faɗa, duk ma'anarsu guda ne. Wancan ya ce mun yi mubaya'a akan ba za mu gudu ba, wannan ya ce mun yi mubaya'a akan za mu mutu. Ai kusan ma'anar guda ce. Shi ne abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa. Kaga kenan shi annabi ya kira su akan ku zo mu yi mubaya'a, wannan faɗa da za mu yi babu gudu ba ja da baya. To idan annabi ya ce za a yi mubaya'ar da ba gudu ba ja da baya, kaga ana nufin me? Sai dai mutuwa kenan. To don haka yasa Salama yake cewa mun yi mubaya akan za mu mutu. Man baya'a ala Allah ya firra hatta yaftaha Allahu alaihi aw yuqtal faqad baya'a ala al-maut. Wannan bayanin Imam Qurtubi kenan. Wa yashhadu lima dhakartu annahu qad ruwiya an Ibn Umar. Abdullah Ibn Umar shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiya, yana cikin waɗanda suka yi wannan mubaya'a. Abdullah bin Umar ya ce innal bai'ata kanat ala sabri, an yi mubaya'a ne akan za a yi haƙuri da wahalar yaƙin. Kaga duk ma'ana guda ne. Wato sahabbai annabi ya kira su akan su yi mubaya'a duk wahalar yaƙin nan a daure. Kaga idan aka ce a daure ma wahala, kaga kar a gudu kenan. Idan ba za a gudu ba fa, kaga kenan har sai dai mutuwa. So ma'anan duka guda ne. Wa kana hadha al-hukm khassan bi ahli al-madina. To dan haka yasa wannan ayar da kajiyar da Allah ya kawo ta ya gwada maka cewa wannan mubaya'ar ita kadai annabi ya taba yinta, kuma ba za a sake yinta ba har tashin kiyama. Wannan mubaya'ar ta musamman ce. Wannan mubaya'ar, ai in ka ji bayanin Allah kai ka gane mubaya'ar gaskiya ta daban ce. Don haka wannan ya keɓanta, wannan mubaya'a ya keɓanta ga waɗanda suke wannan gurin. Fa innahu mukhalifu lima fi kitabillah. Me yasa? Saboda wannan mubaya'ar ta saba ma asali abin da Alqur'ani ya bayani akai. In ka dubi Suratul Anfali, a Suratul Anfal abin da Allah ya faɗa, idan kafirai sun ninka musulmai sau biyu, to idan yaƙi ya rincaɓe musulmi na iya gudu. Idan sun fi ninki biyu musulmi na iya gudu. Amma a nan kaga babu wannan ma sharaɗin. Wannan mubaya'ar fa annabi yayi da sahabbai ne ba maganan gudu. So ba sharaɗin yawa, ba sharaɗin ƙarfin makami, ba sharaɗin ƙwarewa. Ai kaga wasu ma daga cikin sahabban ko bulala ba su da shi. Manzon Allah ya ce haka, kuma ya sake karɓar mubaya'a ta Salamatu, duk da cewar ya san bai da wani shiri. To haka ne.
Wannan mubaya'ar tsarin ta sai ya saba ma tsarin abin da Allah ya faɗa a suratul Anfali. A suratul Anfal an halatta wa musulmi ya gudu a lokacin yaƙi. Yaushe? Idan adadin musulmai ya ninka. Ko da ke akwai sabanin fahimta a kai, amma zahirin nasin Alqur'ani kenan. To sai zama wannan abin da Allah ya faɗa, abin da annabi ya yi mubaya'a da su shine babu magana gudu. Wa ala muqtadi bai'atil Hudaybiyya la firara aslan, fa hadha hukmun khassun bihim. Kaga shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce to wannan hukunci ne wanda ya keɓanta ga waɗannan sahabbai bi ahlil Hudaybiyya, waɗanda suke wannan gurin su kaɗai wannan hukunci ya shafe su. Wannan hukunci ya shafi waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Walizalika qala Abdullah bin Zaid. Daga cikin sahabban akwai Abdullah bin Zaid wanda muka yi magana akan shi. Abdullah bin Zaid ya ce wannan mubaya'ar mu kenan ga manzon Allah, la ubayi'u ala haza ahadan ba'da rasulillah. Yace banda manzon Allah babu ɗan adam da zan sake yi masa irin wannan mubaya. In ji Abdullah bin Zaid. Banda manzon Allah babu ɗan adam, wato babu wani shugaba da zan sake masa mubaya'a kamar haka. Kaga kenan ya gwada maka khususiya ce. Wannan khususiya ce. To idan muka dubi wannan ayar tana ɗauke da wasu bayanai waɗanda suke da girma ta gefen tauhidi. Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi yana mujallar na farko shafin 168. Fa hal sahaba fi sulh al-Hudaybiyya kanu yubayi'una Allah? Shin a lokacin da aka yi mubaya'an nan sahabbai waye suke wa mubaya'a? Allah suke wa mubaya'a ko manzon Allah? Ai kaga ba shakka suna mubaya'a ne ga manzon Allah ko? Amma mubasharatan suna mubaya'a ne ga manzon Allah. Amma ga abin da Allah ya faɗa, inna ma yubayi'una Allah. Sahabbai suna mubaya'a ga Allah ne, ba ma annabi Muhammad kawai ba. Sai aka tsallake maganar manzon Allah. Ai waɗanda suke mubaya'a da kai suna mubaya'a ga Allah ne. To kaga a nan matsalar ta shafi tauhidi, kuma ba shakka akwai bayanai masu haɗurra waɗanda za ka gani na saɓanin aƙida dangane da ita wannan aya. Idan aka ce sahabbai suna mubaya'a ga Allah, kuma Allah Maɗaukaki ya ce yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. To kaga wani zai ce a to kenan ai Allah yana jikin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan manzon Allah ya miƙa hannunsa yana mubaya'a ga sahabbai, to ai hannun na Allah ne. Kaga daga nan aka samu aqida ta al-ittihadiyya, cewa Allah yana iya saukowa ya shiga jikin waliyinsa ko annabinsa. Allah ka tsare mu daga bata. Don haka wannan aqida ce wanda tana da asali da kafirai, wanda yana da alaka da Kiristaniti, cewa Annabi Isa akwai wani sashen Allah a tare da shi. To idan aka samu daga gefen musulmai wani ya ce ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba, shi ma Annabi Muhammad, innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai wannan ya nuna shi ma Annabi Muhammad Allah ya sauko ya shiga jikinsa. Allah ka tsare mu. Babu shakka wannan bata ne. Abin da yasa muka faɗa don ba mamaki zaka ji komai daɗewa, ba mamaki zaka ji. Allah ka tsare mu daga aƙidun ɓata. Amma ba haka ba ne, shi yasa Ibnu Usaymin yake magana akai. Yace al-ma'lum anna yadallahi haqiqa laysat fawqa aydihim. Abu ne wanda ke sananne, hannun Allah baya saman hannuwan sahabban Annabi Muhammad a wannan lokacin. Ba shakka babu hannun Allah a wannan gurin. Amma kaji yanda Allah ya faɗa, yadullahi fawqa aydihim. Me Allah yake nufi? Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufi ka annahu yubayi'u Allah. Idan sahabi yayi mubaya'a da Annabi Muhammad, to To kamar yana mubaya'a da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa annan lati fawqa aydihim inda mubaya'a, lokacin mubaya'a idan sahabi ya miƙa hannu, manzon Allah ya ɗora nashi a sama, wani hannu ne yake saman na sahabi? Yadun rasuli, hannun manzon Allah ne, ba hannun Allah ba ne. Wanda shine zahiri abin da ya kamata mu sani. Ko da aka ce yadullahi fawqa aydihim, ba wai ana nufin hannun annabi ne ya zama hannun Allah ba, ba haka ba ne. Ana nufin hannun Allah yana sama, hannun manzon Allah yana saman hannuwan waɗannan. Saboda haka hannun Allah yana saman nasu, wannan ba kuskure ba ne, haka ne a inda Allah ya faɗa din. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi sharhi akai sosai a littafin Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, yana juz'i na farko shafin 406, ya ce falamma kanu yubayi'una Rasulullah, sahabbai suna mubaya'a ga manzon Allah, wa aidihim bi aidihim, suna kawo hannuwa, yadribu biyadihi ala aidihim, mutum zai miƙa hannu, manzon Allah ya ɗora hannunsa akan nashi. Kana rasulullah huwa safiru bainahu wa bainahum. Kaga kenan annabi shine jakadar Allah, annabi shine dan saƙon Allah zuwa gare su. Kanat mubaya'atuhum lahu, saboda haka tunda Allah ya turo dan sako jakada wakili, idan aka yi mubaya'a ga wakilinsa, ai an yi mubaya'a gare shi kenan. Kaga ba wani abin da ya saba ma hankali. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce inna ma yubayi'una Allah, saboda annabi yana wakiltan Allah subhanahu wata'ala. Walamma kana subhanahu fawqa samawatihi, to shi Allah a ina yake? Allah yana sama, yana saman sammai, wa ala arshihi, kuma Allah yana saman al'arshi. Kaga Allah yana sama kenan. Fawqal khala'iqi kullihim, Allah yana saman halittu gaba ɗayansu. To sai ya turo annabi Muhammad a nan ƙasa yana mubaya'a ga mutane. Shine idan aka ce hannun Allah yana saman nasu, ai ba kuskure, saboda shi kansa Allah yana sama da su, zatin Allah yana sama da su, yana kan al'arshi, saboda haka hannunsa yana saman nasu. Kaga ma'anar bata canza ba, inji Ibn Qayyim Jawziya. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana matsayin wakili ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ga Allah, kama annahu subhanahu fawqahum, cewa yadda Allah yake saman su. To don haka mubaya'ar da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan annabi ya dora hannu akan nasu, su riƙa kaddara cewar wannan mubaya'a fa ba ma ga annabi suke yi ba, ga Allah maɗaukaki ne. Domin me? Domin hannun Allah yana saman hannuwansu, wato Allah yana saman al'arshi, hannunsa yana saman nasu. Kaga ba wai yana nuna cewar a wannan lokacin hannun annabi shine hannun Allah ba. Allah ya samu gani. Yayi magana haka ya ce don haka wannan yana nuna mubaya'ar da sahabban nan suka yi, mubaya'a ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye, wanda Allah da kansa ya faɗa, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To sai Allah maɗaukaki ya ci gaba ya ce wa sayaqulu
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا وراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab. Kaga nan Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ba a dawo garin Madina ba, sai Allah yake ba shi labari. Fa akhbara Allah rasulahu bima bayyatuhu fi qulubihim. Allah yana ba annabi labari Tun suna Hudaybiya ba su riga sun koma Madina ba, yake gaya ma annabi labarin kafirai da suke Makka, mutanen da suke kewayen Makka, da irin tanadin wato munafikai da irin shirin haƙuri da suka yi za su ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam uzuri da za su gabatar da shi ga manzon Allah ba da ruju'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai ƙauyawa a kewaye da Madina. Ƙauyawa, idan an ce ƙauyawa, yanayin zaman Larabawa, saboda Larabawa suna akwai Ashja'u, akwai Aslam, sannan akwai Azzailu. Waɗannan ƙabilu guda shida suna kewaye da garin Madina. Ta abin da ya faru, ba da an baya uhu alal khuruji ma'ahu, tun lokacin da annabi zo gari, dama mutanen Madina sun riga sun yi mubaya'a ga manzon Allah da ƙauyuka akan cewa duk abin da ya faru idan buƙatar jama'a a tafi yaƙi, su suna shiri za su fita a ko da yaushe. Sun riga sun yi alkawari ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam lamma arada al-masir ila al-umra. To a wannan shekara da take kewaye da Madina, manzon Allah ya ce kowa ya taho da shi za a tafi wannan umra. Dalili kuwa saboda idan musulmai sun tafi Makka suna da ƙarfi, suna da yawa, fayarhabuhu ahlu Makka, kaga mutanen Makka za su ji tsoro a wai ko da za su yaki manzon Allah. Idan annabi ya shiga garin Makka, wani har ya takali annabi sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya samu damar umra ya bar gari. Fala yasuddu an umratihi, kaga ya gwada kenan babu wanda zai iya tsare annabi ya hana shi yin umra. Fatasaqala aksaruhum anil khuruj, lokacin da annabi ya ce to a fito a tafi, da yawa sai suka yi nauyin jiki, da yawa sun ki fitowa anil khuruj ma'ahu. Manzon Allah zai tafi umra, sai wannan ya noke, wancan ya noke. Takhallafa anil khuruj ma'ahu ma'azamuhum, mafi yawan mutanen garin gaba ɗaya sun ki fitowa tafiya umuran nan tare da manzon Allah. Wa kanu yawma izin lam yatamakkan al-iman fi qulubihim. Na'am, kusan duk Madinan musulmai ne, amma musuluncin kuma yana da rauni, bai riga ya kafu a cikin zukatansu ba. Walakinnahum lam yakunu munafiqina, amma kuma a dai wannan lokacin ba a kiransu munafikai, ba a kiransu munafikai a wannan lokacin, amma dai ba shakka imani bai natsu a cikin zukatansu ba. Wa a'addu lil ma'zira, to gashi annabi ya fita har ya tafi ba su bi shi ba. Manzon Allah ya iso Makka da mutum 400,000. To kaga nan ƙauyawan da suke garin Makka waɗanda sun ƙi fita tare da manzon Allah, to za su fara kulle-kullen idan annabi ya dawo kuma yanzu da me za mu kare kanmu.
صلى الله عليه وسلم.
To wannan shine shirin da suke yi. To abin da ya gwada maka wannan tafiyar ta manzon Allah tana da mu'ujizozi da yawa. Don haka yasa al-Imam al-Baihaqi ya saka wannan tafiyar a cikin Dalailun Nubuwa. Yana daga cikin dalilai da suke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake gaya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun annabi bai dawo Madina ba. Kaji abin da Allah yake gaya masa, kaga ya gwada maka annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Saboda Allah ya ce mar sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, waɗannan ƙauyawa da aka bar su a baya za su gaya maka in ka dawo, shagalatna amwaluna wa ahluna, ai dukiyarmu da iyalanmu suka shagaltar da mu, fastaghfir lana, don haka ya Rasulullahi ka nema mana gafaran Allah, mun saba ma Allah, ya Rasulullahi mana addu'a Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna za su gaya maka da harsunansu abin da baya cikin zukatansu, wato asali abin da ke cikin zukatansu daban ne. Kul, ka ce musu, faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wa ya iya mallakar wani abu na Allah dangane da ku idan Allah ya yi nufin wani abu gare ku, wa ya isa ya hana Allah?
In arada bikum barran aw arada bikum naf'an. Idan Allah ya yi nufin wata cuta za ta same ku, wa zai iya kare ku? Idan Allah ya yi nufin wani amfani zai same ku, wa zai iya hanawa? Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. Allah mai masani ne game da abin da kuke aikatawa. Kaga annabi bai riga ya dawo Madina ba, bai ma riga ya dawo gari ba, amma gashi Allah yana gaya masa abin da mutanen garin suke shiryawa, ƙauyawan da suke kewaye da Madina waɗanda ba su bi shi tafiyar umra ɗin ba. To Allah ya ce ga abin da za su faɗa maka kuma ga amsar da za ka ba su. Ka ci gaba da cewa.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Wannan ma amsa ce da Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amsar da zai gaya ma waɗannan munafikai waɗanda ke kewaye da Madina, waɗanda suka ƙi bin manzon Allah. Na'am, ba kafirai ba ne, munafikai ne, saboda zahiri musulmai ne. Ashe yasa ma suke cewa Annabi ka roƙa mana gafaran Allah, fastaghfir lana. To Allah ya ce ka gaya musu bal zanantum, don ai kaji Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sun faɗa da harshe abin da ba shine yake zuciya ba. Me yake zuciya shine Allah yake fallasa. Bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Zaton da kuka yi shine idan annabi ya tafi wannan yaƙi ba zai dawo da rai ba. Daga shi da sauran muminai da suka tafi babu wanda zai dawo gida da rai abadan. Kar mu manta tsakanin yaƙin Alkhandaq da tafiyar annabi umuran nan fa ba yawa, ba daɗewa. To shi yasa munafikai suka ji tsoro a ce an kawo hari garin Madina, Allah ne ya kwato su, sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya wata umra an tafi Makka. To munafikai na ganin wannan tafiyar ta ajali ne, babu wanda zai dawo tare. To sai Allah ya ce wa zuyyana zalika fi qulubikum, kuma ba wai zato kawai ba ne, har ma an ƙawatar da wannan tunanin a cikin zukatansu. Idan aka ce an ƙawatar da zaton, kaga abin ya tabbata, ya zama yaƙini, ba sa ma shakka, ba sa ma shakka. Zato suke yi annabi ba zai dawo ba, amma zaton ya yi ƙarfi saboda shaiɗan ya ƙawata wannan tunanin har ma sun rinjayar da shi. Shine sai Allah ya ce wa zanantum dhanna sau'i, kun yi zato munanan zace-zace, wa kuntum qauman bura, ku mutane ne halakakku. Idan aka ce alburu, ma'anan masdari ne wanda yake kamar alhulku bina'an wa ma'anan. Don haka mutane alhalaka, wato su ne halakakku, shine buran. Allah ya ce ku dai mutane ne halakakku. Wannan kalma ita ke nuna cewar duk wanda bai tafi wannan yaƙi tare da manzon Allah ba, to ba shakka wannan mutumin bai samu shaidar ƙwarai ba, saboda Allah ya tabbatar mutum ne wanda ke mutumin banza. Wannan kamar daɗa darajan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tafi yaƙin nan tare da shi ne. To kuma wannan yana nuna mana haɗarin mai abubuwa guda biyu, ba wai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba. Me ya hana waɗannan mutanen tafiya yaƙi? Na'am, abin da suka faɗa da bakunansu, shagalatna amwaluna wa ahluna, iyalanmu da dukiyarmu suka shagaltar da mu. To waɗannan abubuwa guda biyu suna da haɗari, da iyali da kuma dukiya, suna iya raba mutum da gidan aljanna. Allah ya ba mu misali, kaga nan misali guda ne. Annabi zai fita zuwa umra, annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda tunanin iyali, tunanin dukiya, an samu musulmi ya ki bin manzon Allah. Karka ce inda kana zamani da annabi zaka iya, ina waɗancan da suka halaka Ba mu fi su da komi ba. Saboda haka kullum mu ringa auna rayuwarmu da tasu, abin da ya hallaka su ya zama ishara gare mu, mu kiyaye. Kaga Allah ya tabbatar da dukiya da iyalai suna zama haɗari, suna hana mutum shiga aljanna. Haka a suratu Yunus aya ta 101, wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Shi yasa a nan Allah ya ce wa kuntum qauman bura. Idan Allah ya riga ya hukunta halaka ga mutane, to duk wa'azin da za a yi ba zai amfane su ba. Duk wani wa'azi. Shi yasa kaga an ce ma mutum yayi zamani da annabi, ya ga annabi, ya ji maganar manzon Allah, amma kuma duk da haka ya mutu yana kafiri ko yana munafiki. Ashe wannan ya nuna shari'a ta Allah ce, ba wai saboda kayi zamani da annabi shikenan zaka tsira ba, babu. Shari'a ta Allah ce. Nan Allah yake cewa wa kuntum qauman bura, ku dai mutane ne halakakku. Dan in ba halakakke ba, annabi da kansa zai yi tafiya, tafiyar ma ba ta yaƙi ba, tafiyar umra ce, ibada ce, ya ce ku fito mu je, ya zamanto mutum ya ƙi fita saboda dukiya. Kuma in ka dubi suratul munafiquna aya ta 9, Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Kar ku yadda da dukiyarku da ƴaƴanku su hana ku ibada. Kar ku yadda. Kaga ya nuna cewa dukiya da ƴaƴa suna iya batarwa. A suratu Saba'i aya ta 37, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiya da ƴaƴa ba sa sa ka je kusa da Allah. Allah yana ta magana akan dukiya da ƴaƴa saboda me? Suna da haɗari. Allah ya kare mu daga sharrukan su. To me ya ci gaba da cewa?
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah madaukake ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, wanda bai yi imani da Allah da manzonsa ba, fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira. To ai kafirai mun yi musu tanadin wuta, ita ce as-sa'ir, yana daga sunayen wutar jahannama. Allah ya kare ku. Walillahi mulku samawati wal ardi.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Wato duk abin da ka gani yana aukuwa tsakanin sama da ƙasa ikon Allah ne, ƙuduransa ne. Ya gafiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma Allah yana azabtar da wanda ya hukunta, wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai, Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce,
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Wannan duka labari ne Allah yake bayar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da zai faru a gaba. Sun bar Makka, ba su ma iso Madinan ba. Sayaqulul mukhallafuna, Allah ya ce waɗanda aka bar su ɗin nan a baya za su ce, idan talaktum ila maganima lita'khudhuha, idan kun tafi saboda ɗaukar ganimomi, idan kun tafi ɗaukar ganimomi. Wato kamar Allah yana gaya ma annabi, na maka albishir, Makka dai ba a yi yaƙi ba, amma yanzu da kun koma Madina Za ku wuce wani yaƙi, wannan yaƙin ba za ku wahala ba, ɗaukar ganima kawai za ku yi. Ɗaukar ganima. Kaga maimakon Allah ya ce idan talaktum ila gazwatin ko harbin, sai Allah ya ce ila maganima. Idan kun tafi zuwa ga wasu ganimomi waɗanda za ku ɗiba, lita'khudhuha, wato idan kun koma Madina kafin ku tafi wani yaƙi, waɗannan larabawan da aka baro a baya za su ce zaruna na tabi'ukum, ku bar mu mu bi ku a yanzu. Kaga a wancan tafiya ta umara da yake Makka za a je sun ki yadda. Wannan tafiyar da za a yi fatun da sun tabbata inda za a tafi yaƙin tsananinsa bai kai Makka ba, saboda sun riga sun san mutanen Makka na da zafi, an yi Badar, an yi Uhudu, an yi Khandak. Saboda haka kowa yana tsoron larabawan Makka ɗin nan, sharrin su yana da yawa. Muhammadu yanzu ya ce zai je umara, ai kwanansa ya kare. To amma da annabi ya taho zai tafi yaƙin Yahudawa, suka ce wannan ai babu komi, ba a shakka. Saboda haka suka ce suna son su bi annabi sallallahu alaihi wasallam a tafi yaƙin. Wa dhalika annahum lamman sarafu min al-Hudaybiyya, abin da ya faru kenan inda malaman tafsiri suke tabbatar mana, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al-Hudaybiyya, ya baro Makka kenan, yana dawowa Madina, wa'adahumullahu fatha Khaybara, sai Allah ya ma annabi alƙawari akwai yankin Khaybar, na maka alƙawarin gaba ɗaya za ka yi nasara, za ka samu ganima da ba ku taɓa samu ba. Allah ya gaya ma annabi za ka tafi yaƙi Khaybar, waje ala ganaima haliman shahidal Hudaybiyya khassa, amma ga sharaɗi, wannan yaƙi da za a tafi ganimar ta waɗanda suka tafi umra ne su kaɗai. Sahabban nan da suka tafi umra da manzon Allah, mutum 400,000 nan waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah, iyakansu su ne waɗanda za su ci wannan ganima.
صلى الله عليه
Duk wanda bai tafi wannan yaƙin ba, to bai da rabo a wannan ganima. Wannan ba hukuncin annabi ba ne, hukuncin Allah ne da kansa.
وسلم.
Kuma tun annabi bai dawo garin Madina ba aka gaya mar, in ka dawo Madina wuce Khaibar, in ka tafi Khaibar, in za ka je Khaibar kar ka je da kowa sai musulmin da ya tafi wannan umra da aka yi ta Al-Hudaybiyya. Sannan kuma idan kun tafi Khaibar, idan aka samu ganima, ganimar ta waɗanda suka tafi umran Al-Hudaybiyya ne su kaɗai. Duk wanda bai tafi umra ta Al-Hudaybiyya ba, ba shi da ganima a Khaibar. Kaga ba a ma yi yaƙin ba, amma har Allah ya yi albishir za a yi yaƙin, za a samu ganima ga masu cin ganima. Wannan shi ke nuna maka gaskiyar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa Allah ya ce sayaqulul mukhallafuna idan talaqtum, idan kun tafi ila maganima kasira, zuwa ga waɗannan ganimu masu yawa da za ku ɗauka, to za ka ji waɗannan suna cewa zaruna na tabi'ukum, ku bari mu bi ku. Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wai waɗannan larabawan ƙauye suna nufin za su canza maganar Allah. Ai Allah ya riga ya yi magana, ya yi hukunci, babu wanda zai ci ganimar da za a samu a Khaibar sai wanda ya halarci umuran nan tare da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda ka ga amsar da za ku ba su, qul lan tattabi'una, ba za ku sake bin mu ba. Kazalikum qala Allahu min qablu, kuma kamar haka ne Allah ya faɗa tun a baya. Fa sayaquluna bal tahsuduna na, za su ce a'a, ku dai kuna mana hasada saboda kun san za a samu ganima, ba ku san mu samu. Sai Allah ya ce bal kanu la yafqahuna illa qalila, ba su da fahimta face kaɗan. To ya zama wannan yana cikin kyautar da Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin kyautar da Allah ya yi wa manzon Allah. Kyauta ce, saboda annabi ya tafi umra. Umra ibada ce kawai. Sahabbai sun taho an tafi wannan umra, ga yaƙi ya kan kama, har ma an yi mubaya'a, yaƙin bai yiwu ba. Sai Allah ya ce to ku yi haƙuri, wannan yaƙi da bai yiwu ba, ga wani can na muku kyautansa. Ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana juz'i na 3 shafin 282. Lamma qadima Rasulullahi al-Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa garin Madina, Ya dawo gida. Kaga kenan daga wannan tafiya makasa biha 20 laila, iyakar kwana 20 annabi ya a garin Madina, au qariban minha, kwana 20. Thumma kharaja gaziyan ila Khaybara, sai manzon Allah ya fita aka tafi yaƙin Khaybar. Manzon Allah ya fita daga Madina aka tafi yaƙin Khaybar. Kaga bai wuce kwana 20 ba fa, bai kai wata guda ba da dawowa daga wannan tafiya ta umra, saboda Allah ya riga ya masa alƙawari. Wa kana Allahu azza wa jalla wa'adahu iyyaha wa huwa bil Hudaybiyah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ai Allah ya masa alƙawari zai bashi Khaybar tun annabi yana al-Hudaybiyah, shi yasa Allah ya saukar da waɗannan ayoyin. Fa nazalat alaihi suratul Fath. Allah ya saukar da wannan sura fi ma baina Makkah wal Madina. Annabi ya baro Makka bai karaso Madina ba, Allah ya saukar da wannan sura. Fa a'tahu Allahu azza wa jalla fiha al-Khaybara, sai Allah ya bashi kyautan al-Khaybar, kamar yadda za mu iso aya ta 20 a nan gaba, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'adakumullahu maganima kasira, wa'adakumullahu maganima kasira ta'khuzunaha. Sai me ya ce? Fa'ajjala lakum hazihi. Wato kyautar da Allah ya yi nufi ya ba masahabban annabi saboda wancan mubaya'a, kyautar tana da yawa. Allah ya musu alkawarin ganima mai yawa, amma an gaggauta musu yaƙin Khaibar. Ajjala lakum haza, an gaggauta muku hazihi, wato Khaibar kenan. Faqadima Rasulullah, saboda haka annabi ya dawo a watan Zulhijja, ya dawo Makka. Fa aqama biha, ya ƙarasa kwanakin Zulhijja. Sara ila Khaybar fil Muharram, watan al-Muharram yana tsayawa, sai manzon Allah ya kama hanya ya doshi Khaybar. Wannan hadisin zaka gan shi a Sahih Bukhari, babu gazwat Khaybar, hadisin 4197, yana Sahihu Muslim, babu gazwat Khaybar, hadisi na 365. A gabanta Allah ya ce:
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
To kaga in mun lura waccan aya ta baya, Allah ya ce kul lan tattabi'una, lan tattabi'una. Wannan horo ne aka yi wa mutanen Makka ɗin nan, ƙauyawan da suke kewaye da wannan birni, kamar yadda muka ƙirga waɗannan ƙabilu. Allah ya musu horo ba za su sake fita yaƙi da manzon Allah ba. To nan ga abin da Allah ya ce musu, ƙullil mukhallafina min al-a'rabi, ka gaya ma waɗannan larabawa da aka baro su a baya, larabawan ƙauye waɗanda ke zama a bayan gari, nan gaba auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, za a kira ku ku zo yaƙi, za a kira ku ku zo yaƙi da wasu mutane masu tsananin ƙarfi. Tuqatilunahum, sharadin dama za ku yaƙe su ne, au yuslimuna, ko su musulunta, babu jizya, babu jizya. Ɗayan biyu ne, ko dai a musulunta ko yaƙi. Kaga nan Allah ya sake saukar da mu'jiza a wannan aya. Me mu'jizan? Wanda duk malaman tafsiri suna faɗa, kamar al-Imam Sa'd ya ce hadha huwa al-amru al-waqi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya riga ya faɗa qullan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qabl, ba za ku bi mu ba. Saboda haka yaushe ne kenan za a kira ƙauyawan nan su zo yaƙi? Ana nufin zamanin Sayyidina Abubakar. Kaga Allah yana faɗa mana a wannan tun annabi bai bar duniya ba. Idan annabi ya rasu, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda aka nada shine Sayyidina Abubakar, zai kira ku Ku zo a yaƙi wasu mutane, waɗannan mutane masu tsananin ƙarfi ne, kuma yaƙin da za ku yi da su ba maganar sulhu, ba maganar sulhu, ko dai a musulunta ko kuma a mutu. Ba dai yanzu tsoron mutuwa ya hana ku zuwa tafiyar umra ba, to ga horon da Allah ya musu. Allah ya hana su sake fita yaƙi da manzon Allah. Sai kuma Allah ya ce zamanin Sayyidina Abubakar ga abin da zai faru, kuma hakan ya faru. Saboda abin da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yana rasuwa sai Larabawa suka dinga ridda. Wannan riddan da suka yi ta yi ana naɗa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar kuma sai ya sha ɗamaran yaƙi da waɗannan mutane. Duk wanda ya yi ridda, Sayyidina Abubakar ya yi alkawari sai ya dawo da shi musulunci. Yaƙin da za a yi da masu ridda ne, idan za a yi yaƙi da masu ridda kaga babu jizya, tuqatilunahum aw yuslimun. Za a yaƙi mai ridda ne ko ya dawo musulunci. Kaga wannan ai ana siffanta yaƙin da ya auku ne a zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Za a kira ku, kuma abin da ya faru kenan. Saboda waɗanda Sayyiduna Abubakar ya yaƙe su, mutanen yankin Al-Yamama, mutanen Musailama bin Habib al-Kazzab, waɗanda suka yi da'awar annabci da waɗanda suka yi ridda, ba shakka yana daga cikin yaƙi mai tsanani. Yana daga cikin yaƙi mai tsanani wanda an ce an rasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ɗimbin yawa. Kafin sai na Abubakar ya samu nasarar dawo da waɗannan murtaddai da waɗanda suka ƙi ba da zakka, kafin ya dawo da su zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce uli ba'asin shadidin, uli ba'asin shadid. Wannan mu'jiza ce ba shakka Allah ya tabbatar game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa in tuti'u, idan lokacin yayi, idan sayyidina Abubakar ya kira ku, ku zo a yaƙi waɗannan mutane masu tsananin ƙarfi. To kaga waɗanda suka yi ridda kenan. To akwai malaman tafsiri suke cewa ba ma zamanin sayyidina Abubakar kadai ba, har ma Sayyidina Umar. Saboda idan sayyidina Abubakar ya yi yaƙi da mutane masu tsananin ƙarfi, to ai Sayyidina Umar ya yi yaƙi da mutanen da sun fi wancan ƙarfi. Saboda Sayyidina Umar zamaninsa ya yi yaƙi da Farisa da Rum gaba ɗayansu, kuma wanda waɗannan dauloli su ne mafi ƙarfi a duniya. To sai Allah ya ce fa in tuti'u, idan kun yi biyayya, wato idan kun bi umarnin sayyidina Abubakar a zamaninsa, sayyidina Abubakar ya yi kira an fito, kuka fito kuma ba ku noƙe ba kamar yadda kuka noƙe a da. Idan Sayyidina Umar shi ma ya kira kuka fito, to yu'tikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada. Wa in tatawallaw, in kuka sake juya baya, kama tawallaitum min qablu, kamar yadda kuka juya baya a da zamanin Annabi Muhammad, lokacin da manzon Allah ya kira ku za a tafi umra kuka juya mar baya, to idan zamanin sayyidina Abubakar ya kira nan ma kuka juya baya, zamanin Sayyidina Umar ya kira kuka juya musu baya, yu'azzibukum azaban alima, Allah zai muku azaba mai tsanani. Allah zai muku azaba mai tsanani. Lokacin da Annabi ya isa Madina, wannan duka ya sauko. Allah ya riga ya gama saukar da ayar suran gaba ɗayanta ma kafin manzon Allah ya koma Madina. Kuma abin da ya faru kenan, Annabi yana dawowa Madina sai ga ƙauyawan nan sun taho. Yanda Allah ya faɗa haka, ya Rasulullah, a nema mana gafaran Allah, wallahi iyalai dai da dukiya. Sat yanda Allah ya faɗa sai ga suna zuwa. So sai ya zama ƙarfafa imanin sahabban manzon Allah. Su sun riga sun haddace sura kafin a zo Madina. Mutanen Madina ba sani ba, yanzu kaga da kamar a zamanin yanzu ne da yake akwai intanet, akwai hanyoyin sadarwa, kaga wani yana iya tura sako a fakaice ga mutanen Madina, Allah ya saukar da sura kaza kaza, za su zauna a cikin shiri. To zamanin babu wannan. Saboda ka sahabban Annabi sun san duk abin da Allah ya faɗa. Ana zuwa Madina ko sai ga ƙauyawan nan suna ta zuwa, ya Rasulullah, a roƙa mana gafaran Allah. Sai sahabbai su ta dariya, su ce ikon Allah, mun kuma kaga Allah ya gaya mana ashe waɗannan mutane munafikai ne. To lokacin da Allah ya faɗi haka, sai kuma masu ɗan larura hankalinsu ya tashi.
ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
Laisa alal a'ma harajun, babu damuwa game da wani makaho. Za ka ce harajun ana nufin al'ismu. Wala alal a'raj harajun, babu wata damuwa ga gurgu. Wala alal maridi harajun, babu laifi ga mara lafiya. Allah ya, amma kuma su je din, ai Allah bai hana ba. Saboda haka zaka ga makafi sun halarci yaƙi a zamanin manzon Allah. Makaho, an ce dai babu laifi a kanka, ba sai ka zo ba. To amma mai Allah ya ce a gaba? Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to Allah zai shigar da shi gidajen aljanna waɗanda koramu ke gudana a ƙarƙashin su. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya, yu'azzibhu azaban alima, Allah zai masa azaba, azabar ko mai radadi. Don haka yasa hatta guragu suna tafiya jihadi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da makafi da mata, domin na'am an ce babu laifi a kansu, amma wanda ya yi fa zai samu lada a wurin Allah. To sannan sai Allah ya bayyana mana ta gefensa game da sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah a wannan tafiya da aka yi. Me ya ce?
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah madaukake ce laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika Allah ya yarda ga masu imani. To wannan shi yasa kaji ana kiranta mubaya'ar yarda, saboda mubaya'a ce da ta jawo wa mutum yardan Allah. Malam, kai tsaye Alqur'ani ya ce Allah ya yarda da kai, babu shakka mutum ya tsira. Allah ya kara musu yarda. Laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya ce haƙiƙa ya yarda ga masu imani, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, a lokacin da suke mubaya'a da gare ka a ƙarƙashin wannan bishiya. Fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da nutsuwa a kansu. Wa asabahum fathan qariba, kuma Allah zai saka musu da wata nasara na kurkusa. Kaga kenan alƙawarin da Allah ya musu habbai, ya yadda da wannan mubaya da suka yi, saboda haka Allah ya musu alƙawari ga wani yaki da za a yi a kusa, za a saka musu da wannan yaki. Shi yasa ya ce asabahum, ya saka musu, ya ba su lada ta wannan mubaya'a, fathan qariban, nasara da take kusa, wanda ita ce nasarar yaƙin Khaibar. Ko ba ita kaɗai ba ce, Allah ya ce wa magani makasiratan ya'khuzunaha.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Ba ma yaƙin Khaibar ba, Allah ya ce magani makasiratan ya'khuzunaha. Allah ya musu alƙawarin ganimu masu yawa da za su samu. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi, Allah ya kasance mai hikima. In ka lura, tafiyar wannan umra sai zama ta zama ita ce mabuɗin nasara ga sahabban manzon Allah. Menene mabuɗin nasara gaba ɗaya? Wannan mubaya'ar da suka yi ga Annabi Muhammad. Shi yasa kaji ana kiranta Gazwatul Hudaybiyya. Ba a yaƙi ba, amma an kira ta gazwa. Malaman hadisi suna kiranta gazwa, malaman tafsiri suna kiranta gazwa, malaman tarihi suna kiransa gazwa. Alhali ba a yaƙin ba, an yi sulhu, amma sulhu ne da ya haifar da nasaran da duk ta biyo bayan wannan yaƙi. To ba shakka wannan ayar tana nuna tsarkaka ga sahabban Annabi Muhammad. Wannan aya tana nuna tsarkaka Ga sahabban manzon Allah. Laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda, sai ya kira sahabbai da cewa almu'minina, masu imani. Domin kamar yadda Ibn Hajar al-Haytami yake faɗa, akwai littafinsa As-Sawa'iqul Muharraqa, akwai littafin da ya rubuta As-Sawa'iqul Muharraqa, Ibn Hajar al-Haytami, shafin 207, ya ce tunda Allah ya ce ya yarda da su, man radiyallahu ta'ala anhu la yumkin mautuhu alal kufri. Idan aka ce Allah ya ce ya yarda da sahabbai, na ɗaya kenan, zai yiwu a cikin sahabban a samu wanda zai mutu kafiri? Anya ku Allah ne? In Allah ne, to ai Allah ya san gaba, ya san baya, ya san ciki, ya san waje. Sannan kuma ka sake duba ayar da kyau, ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya ma san zukatansu. Saboda haka in Allah ya sani a cikin waɗannan mutane akwai munafikai, to idan Allah bai sani ba, wa zai sani? Shi yasa malamin nan yake cewa ba zai taɓa yiwuwa sahabin manzon Allah ya zama kafiri ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wannan magana ta Allah, domin zai zama tufka ne da warwara wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Alƙur'ani baya kawo magana tufka da warwara. Li'anna al-ibrata bil wafati anil islam, saboda abin da ake lura da shi shine ƙarshen mutum ba farkonsa ba. Farko tana iya kyau, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Misali, Allah ya san kowannenmu, sai ya ce ya yarda da kai. Ai Allah ya san har ƙarshenka ba za ka lalace ba ne. Idan ba don haka ba, da ba zai yarda da kai ba. Ya za a yi a samu yarda ga shaiɗan? Allah bai yarda da shaiɗan ba, sai dai la'antarsa ko abin da Alƙur'ani ya nuna mana kenan. To kaga ya gwada cewa Allah ya san ƙarshen al'amarin Iblis, don haka yasa Allah ya la'ance shi. Sahabban Annabi Muhammad mutanen ƙwarai ne, sai Allah ya nuna ya yarda da su. Saboda me? Saboda Allah ya san babu wanda zai ci amanar musulunci, babu wanda zai ci amanar manzon Allah. Fala yaqa'u riba minhu ta'ala illa ala man alima mautahu ala al-islam. Ba zai taɓa yiwuwa Allah ya yarda da wani ba sai wanda Allah ya sani wannan zai mutu ne akan addinin musulunci. Kuma haka ya faru, kamar yadda shi wanda malami ya faɗa, domin akwai hadisai da aka samu da dama. Ka san ita wannan mubaya'a ta kasance a shekara ta shida, watan Zulqa'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan umra. To akwai mace a cikin sahabban Annabi waɗanda suke tare da shi a wannan tafiya, ana kiranta Ummu Mubashir, Allah ya kara mata yarda. Ta ruwaito hadisin manzon Allah wanda Annabi da kansa yake faɗa, la yadkhulu ahadun mimman baya'a tahta shajaratin nara. Duk wanda yayi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyan, manzon Allah ya ce ba zai shiga wuta ba har abada. Manzon Allah ya faɗa. Kaga abin da Annabi ya faɗa sai ya dace da nassin Alqur'ani. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7680. Akwai kuma hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda. Jabir ya ce, qala lana Rasulullah yawm al-Hudaybiyah. Jabir ya ce ranar da aka yi wannan sulhu, ranar da aka yi wannan mubaya'a, sahabbai suka yi mubaya'a mutum 400,000, sai Annabi ya ce mana, antum khairu ahlil ardi, duk duniya ku ne mafi alkhairi. Manzon Allah sai ya faɗa mana, Annabi ya gaya masa habbai, duk duniya ku ne mafi alkhairi, kuma gaskiya ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu gazwatul Hudaybiyya, hadisin 2923. Yana Sahihu Muslim, babu istihbabi mubayatul Imam al-Jaisha, hadisi na 856. Ibn Hajar, saboda hadisin Jabir a Fathul Bari kenan, yana fassara hadisin ya ce ma'anahu sarihun fi fadli ashabi shajara. Wannan da ayan da muka karanta da waɗannan hadisai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Suna bayyanawa ƙarara game da falalar waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana minal muslimina idzaka, ai Annabi ya sani ko a ranar da sahabbai suka masa wannan mubaya'an akwai musulmai a garin Madina, akwai musulmai a Makka, inji Ibn Hajar. Annabi ya sani akwai musulmai a Madina, akwai musulmai a Makka, wa bil Madina wa gairihima, akwai musulmai a wasu gurare, amma duk da haka manzon Allah ya ce duk duniya babu mutane mafi alkhairi kamar ku. To don haka yasa idan ana maganar darajar sahabban manzon Allah, idan an kawo ahlu badirin sai a ce ahlu bai'atir ridwani, waɗanda suka halarci yaƙin Badar, to sai a ce waɗanda suka yi mubaya'a ta yarda ga manzon Allah. Kaga kuma duk ya kasance a yaƙi. To Ibn al-Qayyim, abin Ibn Taymiyyah, akwai littafinsa da ake kira Iqtida'us Siratul Mustaqim, da ya ɗauko tarihin albarkan da waɗannan mutane suka samu. Iqtida'us Siratul Mustaqim yana juz'i na farko shafin 306. Zamanin Sayyiduna Umar sai aka waye gari mutane musamman suke kai ziyara wajen wannan bishiya. Wannan bishiyar da Annabi ya yi mubaya'a ga waɗannan sahabbai, sai zama ana niƙa gari, kuma kai ka sani inda a ce bishiyar tana nan zuwa yau, wallahi wani sai ya je, wani sai ya tafi ya kai ziyara ma wannan bishiya. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya sa aka sare wannan bishiya. Sayyidina Umar ya sa aka sare wannan bishiya allati baya as-sahabatu nabiyya tahtaha, bishiyar da sahabbai suka yi wa Annabi mubaya'a a ƙarƙashinta. Me yasa yasa aka sare? Saboda tana neman ta zama musabbabin halaka, don mutane na zuwa tabarruki da wannan bishiya, a ɗebi ganyenta a da saiwata. Ba shakka mutane za su, idan aka ce maka yau ga ganyen bishiyar da Annabi ya yi mubaya'a ga sahabbai, a guji za ka karɓa, mutane za su. To wannan ya sa sai na Umar ya ce a sare bishiyar kawai. Wannan sai zama dalilin da ya sa duk sa'ilin da aka samu ta alamar bid'a to sai a kau da shi, ba za a bar shi ba. Duk abin da zai zama halaka ce ga al'umma to sai a kawar da shi. Wannan yayi magana a kansa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 17, shafi na 467. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.